ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
نعم. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Ba mu gushe ba, muna cikin tafsirin Suratul Baqara, ta yadda za mu shiga aya lamba ta 248, inda Allah mai girma da ɗaukaka ke cewa: wa qala lahum nabi'uhum inna ayata mulkihi an yatiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu almala'ika inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Idan ba ku manta ba, a karatunmu na jiya mun ga inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin Banu Isra'ila, inda Allah ya aiko musu da Annabi Shamwil. Suka bukaci annabinsu ya naɗa musu sarki wanda za su yi yaƙi a ƙarƙashin jagoransa. Ya roƙi Allah, Allah ya amsa addu'ansu, aka naɗa musu sarki mai suna Talut. To mun ga da Allah ya naɗa musu sarki Talut, sai suka ce ba su yadda ba, saboda sarauta ba ta dace da shi ba a nasu ganin ɗin, kasancewansa batalake ne, bai da dukiya. To sai suka ce wa annabinsu, in dai har kana so mu yadda da cewa Talutan nan Allah ne ya naɗa shi, to sai ka kawo mana wata aya, ka kawo mana wata alama wacce za ta guda mana haƙiƙa tabbas Allah ne ya naɗa Talut sarki a kanmu. To dama Banu Isra'il ba su taɓa imani da annabawansu hakanan cikin ruwan sanyi ba. A ko da yaushe sai sun bukaci annabawansu da su kawo musu ayoyi da alamomi waɗanda zai tabbatar da annabtakansu. To yanzu a nan ba ma a batun annabtaka ake ba, a'a, a batun sarauta ne. Wani shine sarkinku kuma Allah ne ya zaɓe shi. A jiya ba mun ga inda Annabi Shamwil yake ce musu inna Allah astafahu alaikum ba, ma'ana Allah shine ya zaɓe shi a kanku. Suka ce to ba za mu yadda da wannan zaɓi ba sai idan ka tabbatar mana ta hanyar guda mana wata aya, wata mu'ujiza wacce za ta guda mana haka. To a karatunmu na shekaran jiya mun ga cewa Banu Isra'il, ko ma na jiya ne, mun ga cewa Banu Isra'ila sun kau daga hanyar Attaura, sun bar hanyar da Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya bar su a kai. Har mun kai bayani da cewa dukkan al'umman da ta bar tafarkin annabinta, to ƙarshen wannan al'umma shine halaka. To lokacin da suka bar tafarkin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka yi nesa da tafarkin Attaura, sai Allah ya ba wa maƙiyai rinjaye a kansu, Amaliƙawa suka zo suka rinjaye su. To lokacin da suka rinjaye su, akwai wani akwati wanda a cikin wannan akwati akwai ragowan kayayyakin Annabi Musa da Annabi Harun alaihi salatu wassalam a cikin wannan akwati. To.
To maƙiyan sai suka ɗauki wannan akwatin ɗin suka tafi da shi. To kun ga Banu Isra'il a wancan lokaci ba su da ƙarfi na soja da kuma ƙarfi na makamai wanda ya kai su je su ƙwaco ainihin akwatin nan su dawo da shi cikinsu, ba su da wannan ƙarfi. To shi annabinsu ya ce musu, wa ƙala lahum nabiyuhum, tunda yake sun buƙaci wata alama, sai annabinsu Shamwil ya ce, inna ayata mulki, lallai ku sani alamar sarautan Ɗalutu a kanku shine an yatiya kumu tabutu, akwatin nan da Amalikawa suka zo suka ƙwace da ƙarfin yaƙin nan, wannan akwatin zai dawo muku. A cikin wannan akwati akwai sakinatun, nitsuwa, min rabbikum, daga Ubangijinku, wa baqiyatun, da ragowa, mimma taraka alu Musa wa alu Harun, daga cikin abin da iyalan Annabi Musa da Annabi Haruna suka bari. Tahmiluhul mala'ika, mala'iku suna ɗauke da wannan akwatin ɗin za su kawo muku shi har inda kuke. Sai Allah ya ce, inna fi zalika, lallai ka sani a cikin wancaninka, la'ayatan lakum, akwai alama gare ku wacce za ta guda haƙiƙa Ɗalutun nan Allah Maɗaukakin sarki shine ya naɗa shi sarki a kanku, amma fa da sharaɗi in kuntum mu'minin, in kun kasance muminai. Qala Ibn Kathir rahimahullah, yaqulu lahum nabiyuhum, annabinsu yana ce musu, mun gabatar da cewa annabinsu nan sunan shi Shamwil ko Shamun, duka abu guda ɗaya ne. Inna alamata mulki Taluta alaikum, lallai alaman sarautan Ɗalutu a kanku, an yarudda Allahu alaikum tabut, mana Allah zai dawo muku da akwatin nan allazi kana ukhidha minkum, wanda Amalikawa suka ƙwace daga gare ku. Fihi sakinatun min rabbikum, a cikin wannan akwati akwai nitsuwa daga Ubangijinku. Qila ma'anahu waqarun wa jalala. Ibnu Kathir ya ce aka ce ma'anan nitsuwa, sakinan nan ai nitsuwa ne da kuma ɗaukaka wanda yake cikin wannan akwati. Saboda mun san kowace runduna idan za ta fita yaƙi tana fita ne da tuta. Wannan tuta a ƙarƙashinta ne sojojin rundunan gabaki ɗaya suke haɗuwa. To wannan akwati a matsayin tuta take a cikin rundunan Banu Isra'il. To shine sakina ta zo da ma'ana guda biyu daga wajen maluman tafsiri. Wasu suka ce sakina ɗin nan ai ma'ana huwa ƙarun, nitsuwa ce. In wannan akwati yana tare da ku to kuna da nitsuwa. Wasu kuma suka ce a'a, rahmatun, rahama ce. In dai wannan akwati tana tare da ku to rahama ba za ta rabu da ku ba. To wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. To maluma sun kace nitsuwa da rahama sifatani ma'anawiyata, abubuwa ne wanda ba a kallon su da ido. Yanzu da zaran an ce wa Bahaushe nitsuwa, kai tsaye za ka fahimci me ake nufi, saboda wani yanayi ne wanda za ka ji shi a zuciyanka. Amma idan aka ce ina nitsuwan take, guda mana ita, ba ka iya taɓa ta, ma'anawiya kenan. To idan wannan akwati yana tare da su, to suna samun irin wannan nitsuwa a cikin zuciyarsu. To wa baqiyatun, da ragowa, mimma taraka alu Musa, daga abin da iyalan Annabi Musa wa alu Haruna, da iyalan Annabi Harun suka bari. To menene wannan? Ibnu Jarir a cikin tafsirinsa ya ruwaito labari daga Abdullahi ibn Abbas, ya ce abubuwan da Annabi Musa da Annabi Harun sun ka bari cikin wannan akwati akwai asahu, sandan Annabi Musa. Sanda ce kuma wacce take da tarihi. Ina tsamman a darasin bana mun gabatar da cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya taɓa gudu daga ƙasan Masar ya tafi ƙasan Madiyana, inda kisan ya soma tun walamma tawajjaha tilqa'a Madiyana Qala asa rabbiya an yahdiyani sawa as-sabil. To a can mun ga yayi aure ko?
نعم.
Sadakin auren kuma aka ce zai yi kiwo shekaru 10. Kun ga makiwaci kuma dole sai in yana da sanda. To tun wannan lokaci wannan sandan ɗin Annabi Musa bai rabu da ita ba. Shi ne lokacin da ya gama kiwonsa, aka ɗaura masa aure da matarsa, ya ɗauko ta daga ƙasan Madiyana suka fiskanto ƙasan Masar da wannan sanda a hannunsa. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi domin ya bashi annabtaka, ya ce wa ma tilka biyaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. To wannan sanda ɗin ita ce wacce Annabi Musa idan ya jefar da ita take rikidewa ta zama hayya. Ma'ana hayya a lungan Larabci daban yake da ainihin thu'ban, wato macijiya ce mai girman gaske, amma kuma tana motsi cikin sauƙi. Hayya ke idan ya jefar da ita sai ta zama hayya, ta zama macijiya. To wannan sanda ɗin yana cikin wannan akwati. Wannan wani ƙauli kenan. Wa rudadul alwah, da kuma ainihin allunan attaura. Mun san attaura littattafai gabaki ɗaya suna sauka ne jumlatan wahida. Duk littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su suna sauka ne gabaki ɗayansu. Amma Alƙur'ani ne aka ɗauki shekaru 23 ana saukar da shi. Amma banda Alƙur'ani gabaki ɗaya littafi yake saukowa daga samaniya. Kaman attaura akan alluna Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su gabaki ɗaya. Shine har kafurai suke cewa don me yasa ba za a saukar maka da Ƙur'anin nan jumlatan wahidatan ba, ma'ana jimilla guda ɗaya, tamkar yadda an ka saukar da attaura, Linjila, Zabura, Suhufi Ibrahim wa Musa da makamantansu. To wannan yana guda mana sharafi na Alƙur'ani, yana guda mana daraja da matsayi wanda Alƙur'ani yake da shi. Shine ba ka iya karatun Alƙur'ani cikin ɗan lokaci ƙanƙani, dole sai ka jure, ka yi haƙuri. Masu neman Ƙur'ani to su san cewa Ƙur'anin nan cikin shekaru 23 Allah ya saukar da shi. Shine Allah ta'ala yake cewa kadhalika linuthabbita bihi fu'adak wa nazzalnahu ala mukthin, ma'ana mun saukar da shi kaɗan kaɗan domin ya tabbata a zuciyanka. To haka mai neman Ƙur'ani in yana koya kaɗan kaɗan to zai tabbata a zuciyansa. To daga cikin abin da yake cikin wannan akwati akwai sauran ragowan allunan attaura, shine wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. To wasu daga cikin maluman tafsiri kuma suka ce akwai ainihin almannu wassalwa, ma'ana abinci ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake saukarwa Banu Isra'ila daga sama a dafe su yi ta ci kawai. Duk cikin al'umma babu al'umman da Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ta, ya yi mata ni'ima kamar Banu Isra'il. Lokacin da sun ka shiga cikin ɗimuwa, abinci Allah subhanahu wa ta'ala yake saukan musu daga samaniya a dafe su yi ta ci kawai. To a cikin wannan akwati akwai ragowan wannan abincin ɗin. Wasu maluma suka ce a'a, hadda ainihin rawanin Annabi Harun alaihi salatu wassalam da takalman Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To ala kulli hal, abinda ake nufi shine a cikin akwatin ɗin akwai ragowan kayan Annabi Musa da Annabi Harun, amma Ƙur'ani bai tabbatar da gashi kaza da kaza da kaza ba ne. To amma maluma sun ruwaito cewa abubuwan da muka ambata, sandan Annabi Musa da takalminsa da rawanin Annabi Harun da ainihin ragowan allunan attaura da kuma ainihin abincin da Allah subhanahu wa ta'ala yake saukan musu lokacin da suke cikin ɗimuwa. Tahmiluhul mala'ika, Mala'iku za su ɗauko wannan akwatin su kawo muku. Ibnu Kathir ya ruwaito labari daga Abdullahi bin Abbas ya ce ja'atil mala'ikatu tahmilu tabuta baina sama'i wal ardi hatta wada'athu baina yaday Taluta wan nasu yanzurun. Ibnu Abbas ya ce mala'iku suka je ƙasan Amalikawa. Mun san Banu Isra'il a wannan lokaci suna ƙasan Falastin, su Amalikawa kuma suna can ƙasan Sham, Siri. Kun ga akwai rata. Kuma Amalikawa da ƙarfin yaƙi da ƙarfin makami suka zo suka ɗauke wannan akwati suka tafi da shi. Sai ga akwati na zuwa tsakanin sama da ƙasa, ba sa kallon ainihin mala'iku saboda jismi ne wanda ido baya kallon su a ainihin haƙiƙanin halittansu. To sai kawai suka ga ga akwatin nan an zo an sauke shi a gaban sarkinsu Talut. Wannan wasu wani ƙauli ne, saboda an samo ƙauluka guda biyu. Amma wannan ƙauli na cewa mala'iku ne suka ɗauko wannan akwati suka kawo gaban Talutu suka ajiye a gabansa. Wasu kuma suka ce a'a, ba wai ainihin mala'ikun ne suka ɗauko akwatin da kansu suka kawo ba. Lokacin da Amalikawa suka zo suka rinjayi Banu Isra'ila da yaƙi, suka ƙwace akwatin suka tafi da shi, sai Allah ya jarabce su da wasu manya-manyan masifu guda biyu. Na farko, Allah ya jarabce su da cutan basir da da can ba su sani ba. Sai kuma Allah ya jarabce su da farin ɗango. Mana farin ɗango wasu fari ne wanda suke cinye amfanin gona. Idan sun zo sun dira kan shuka, to shi kenan wannan shukan maganan shi ya ƙare. Sai suka ce to ai a sanadiyan wannan akwatin da muka ɗauko daga wajen Banu Isra'il ne muka shiga cikin waɗannan masifu kala-kala. Yanzu saboda haka dabara mu maida musu abinsu. Sai aka ce suka ɗauko wannan akwati suka sanya kan dabbobi guda biyu suka kaɗa su ta jihan ƙasan Falastin. Sai Allah kuma ya sanya mala'iku suka ainihin kula da waɗannan dabbobi har suka isar da wannan akwati wajen Banu Isra'il. Wannan abin da wasu sun ka faɗi kenan. Amma zahirin Alkur'ani ya gwada mana cewa tahmiluhul mala'ikatu, tahmilu fi'lu mudari wal ha'u maf'ulun bihi muqaddamun wal mala'ikatu fa'ilun marfu'un. Ya gwada kenan su wane ne sun ka ɗauki wannan akwati? Mala'iku ne, su ne fa'ilin fi'ilin tahmilu. To shine Ibnu Kathir bai kawo wancan labari da na baku ba, sai ya tsaya kan cewa a'a, waɗanda suka kawo ainihin akwatin nan mala'iku ne suka ɗauko da kansu suka kawo har tsakanin Banu Isra'il suka ajiye gaban annabinsu Talut. To lokacin da Banu Isra'il suka ga haka, fa'amanu, sai suka yi imani bi nubuwati Sham'un wa ata'u Taluta. Suka yi imani da annabi Shamwil kuma suka yi biyayya ga shi sarkinsu mai suna Talut. Inna fi zalika, lallai ka sani cikin wancaninka, mana ɗauko akwati daga garin Amalikawa a sauƙaƙe a dawo muku da shi ɗinnan, la'ayatan lakum, akwai aya gare ku, ala sidqi, cikin gaskiya, cikin abin da zai gwada gaskiya ta, fi ma ji'tukum bihi, cikin abin da na zo muku da shi, minan nubuwati, na daga annabtaka, wa fi ma amartukum bihi min ta'ati Talut, da kuma abin da na umarce ku da shi na yi wa sarkin ku Taluta biyayya. Amma fa in kuntum mu'minin, in kun kasance muminai, ai billahi wal yawmil akhir, in kun yi ban gaskiya da Allah da kuma ranan ƙarshe. To ɗabi'an bil'adan, kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar, mutane sun kasu kashi biyu wajen imani da annabawa.
Akwai wasu waɗanda yake muminai ne, da zaran an turo annabi zuwa gare su suna imani da shi a sauƙaƙe. Akwai kuma wasu waɗanda a'a, ba sa imani sai idan sun ga wata aya. Ayan da za a guda musu kuma shine abinda bil'adam ba zai iya aikatawa ba kwata-kwata. Kowa ya aikata wannan ba bil'adam ba ne, sai an guda musu irin wannan aya suke imani. Annabawan Allah gabaki ɗaya babu wanda Allah bai bashi ainihin mu'ujiza, wata aya wacce za ta guda annabtakansa ba. Amma aya wacce ta fi girma ita ce ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shine Alƙur'anin nan da muke karantawa. Yau kusan shekara 1444 ana karatun Alƙur'ani. Babu ainihin daɗi a ciki, babu ainihin ragi. Yanzu dai a cikin masallacin nan da za ka ja wata aya ka ɓata, ba za a rasa wani wanda zai gane ka ɓata wannan aya ba. Wannan mu'ujiza kenan wacce babu kutunkucinta. To shine za ka ga Annabi Musa, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ainihin ayoyi da yawa guda 9, wanda in dai ka gansu za ka tabbatar da cewa annabi ne aikakke daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To daga cikin hikiman Allah subhanahu wa ta'ala kuma, idan zai ƙarfafe annabawansa da ayoyi, ana la'akari da zamanin da annabawan suka zo. Misali, idan muka ɗauki zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sihiri ne yake da ƙarfi a wannan zamani. Sai aka ba shi ayoyi waɗanda suke da alaƙa da sihiri. Misali, kamar sandansa idan ya jefar, sai ta rikide ta zamanto macijiya. A wannan zamani akwai waɗanda suke iya aikata haka, su kuma da igiyoyi ne. Idan suka zo da igiyoyinsu suka jefa, fa'iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Su kuma idan suka zo da igiyoyinsu da sandunansu sun ka jefa, sai su rikide su ma su zamanto macizai. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Musa kwatankwacin irin sihirinsu, amma tasa ta fi tasu, saboda macijiyansa ita haɗiye tasu macizan ta yi gabaki ɗaya. A nan sai suka yi imani, ƙalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. To a zamanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, likitanci shi yake rinjayi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ainihin ayoyin da suke da alaƙa da ainihin likitanci. Duk cutan da kake da shi, Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai warkar da kai. Kowace irin cuta ce, kai hatta mutum ya mutu ma Annabi Isa alaihi kun ga ƙarshen likitanci kenan, ya zo ya tayar da shi. Kun ga anan ma aya ce waɗanda mutane idan suka gani suke imani da shi. To amma yanzu ayoyin ina suke? Kun ga sun zamanto cikin tarihi, cikin ƙisoshi muke karanta su. Amma ayan da Allah ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aya ce wacce ba ta ƙarewa. Hadishi ingantacce, hadishin Imamu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min nabiyin illa wa utiya ma mithluhu amana alaihi albashar wa inna ma utituhu alquran wa mithluhu ma'ahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi face an bashi wata aya, wata mu'jiza wacce mutane in dai sun gani to za su yi imani da shi kai tsaye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to amma ni ayan da an ka bani shine Alqur'ani. Alqur'ani shine ainihin aya na. Komai yan uwa ku lura da kyau, in dai yana da alaƙa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan abin daban yake. Dukkan wani abu in dai yana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan abin daban yake. Saboda haka ne dukkan wanda bai yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ya yi asara. Saboda Allah ya gwada mana komai na Annabi sallallahu alaihi wasallama daban ne. Hatta aljannansa Daban ce da na sauran annabawa ga baki ɗaya. In dai ka yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, aljannan kama daban ne, saboda komai nashi daban ne. To amma ba ka iya kasancewa a tattare da shi sai idan ka bi ainihin tafarkinsa. Shine a ko da yaushe idan darasi ya haɗa mu, idan muka iske irin waɗannan wurare, muna tunatar da juna matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ba ka samun aljanna kwata-kwata sai ta tafarkinsa, ba ka samun ɗaukaka, ba ka samun wani alkhairi kwata-kwata duniya da lahira sai ta tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya samu dace, Allah ya sanya mu daga cikin masu bin tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To lokacin da shi Annabi ya zo da Alkur'ani, daga cikin waɗanda sun kai imani da shi kai tsaye akwai Abubakar Siddiq. Daga ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya turo ni, ya yadda kawai, har Allah ya saukar da aya wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Akwai matansa Nana Khadija, akwai Ali ibn Abi Talib, akwai wasu sahabbai guda shida, su ba su yi tantama ba wajen imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To amma sauran mutane sai da suka yi ta jin ƙur'anin nan na saukowa, da kansu suka tabbatar da cewa kai, wannan ƙur'ani bil'adan bai isa ya yi magana kutunkucin wannan ba, hakika ƙur'ani maganan Allah ne. To haka su ma Banu Isra'il lokacin da suka ga wannan akwati mala'iku sun ɗauko daga wajen Amalikawa suka dawo da shi, to nan take suka yi imani da annabtakan Annabi Shamwil, kuma suka yi imani da sarautan Talutu a kansu. Na.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
قال الله جل ذكره: فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. To lokacin da mala'iku suka ɗauko akwatin da ragowan abubuwan Annabi Musa da Annabi Haruna ke ciki suka dawo wa da Banu Isra'il, kun ga sun yi imani, yanzu kan sun yadda sarkinsu shine Talut. Kun ga babu abin da ya saura sai fita yaƙi, saboda mun gani Su suka ce a naɗa musu sarauta, a naɗa musu sarki domin su yi yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah. Idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. An naɗa musu sarki, sa'annan kuma an tabbatar musu da cewa sarkin nan naɗaɗɗe ne daga wajen Allah. Me saura? Sai fita yaƙi. To lokacin da suka ƙi karɓa, Allah ya gwada musu aya, yanzu kan sun yadda ba su da wani kokonto, to aka ce ku fita yaƙi. Shine Allah ta'ala ya ce falamma fasala Talutu bil junud, falamma yayin da Talutu, sarkinsu Talutu, fasala bil junudi, ya fita da rundunansa. Ƙala, sai ya ce musu, inna Allah, lallai ku sani Allah, mubtalikum, zai jarrabe ku, binaharin, da wani kogi, faman shariba minhu, wanda ya sha daga cikin wannan kogi har ya ƙoshi, to falaisa minni, ba zai kasance daga cikin rundunata ba. Wa man lam yat'amhu, wanda bai ɗanɗani ruwan wannan kogi ba kuma, to fa innahu minni, shi kam zai kasance daga gare ni, illa man igtarafa ghurfatan bi yadihi, sai wanda ya kamfaca sau ɗaya da hannunsa, ma'ana sai wanda ya kurɓi ɗaya tak bai daɗa ba. Fasharibu minhu, sai gabaki ɗayansu suka sha daga cikin wannan ruwan kogi, suka yi kat, suka ƙoshi. Illa qalilan minhum, face kaɗan ne daga cikinsu su ne ba su sha daga wannan ruwa ba. To falamma jawazahu, yayin da Ɗalutu ya ƙetare wannan kogi, huwa shi, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda sun kai ban gaskiya tare da shi, mana waɗanda ba su sha daga wannan kogi ba, ƙalu, sai suka ce, la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Suka ce a yau mu ba mu da ikon yaƙi da Jaluta da kuma rundunansa. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullah, allazina, waɗannan da yazunnuna, suka tabbatar da annahum mulaqullahi, cewa su masu gamuwa da Allah ne. Qala, sai sun kace, kam min fi'atin qalilatin, da yawa ƙungiya kaɗan, ghalabat, ta rinjayi, fi'atan kathiratan, ƙungiya mai yawa, amma fa bi iznillahi, da izinin Allah, wallahu ma'as sabirin, lallai ka sani Allah yana tare da mahaƙurta. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir yace, yaqulu ta'ala mukhbiran an Talut maliki bani Isra'il hina kharaja fi junudihi wa man ata'ahu min mala'i bani Isra'il, wa kana jayshuhu yawma idhin fima dhakarahu as-Suddi 80,000. Mana Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari game da Ɗaluta da rundunansa daga cikin Banu Isra'il yayin da ya fita daga ƙasan Falastin zuwa yaƙi da Amalikawa. A wannan lokaci rundunansa ya kai mutane 80,000, ma'ana sojojin da suke ƙarƙashin ikonsa waɗanda suka fita yaƙi sun kai soja 80,000. To amma sai Ibnu Kathir ya ce wallahu alam, Allah shi ya fi sani, saboda Isra'iliyat ne, babu ainihin tabbataccen labari a kai. Da a ce akwai hadisi ingantacce da ya zo ya ce sojojin sun kai 80,000, ba ka ganin ya ce maka wallahu alam. Saboda aqidan Ahlus Sunnati wal Jama'a shine at-tasdiqul jazim, gaskatarwa, yankakken gaskatarwa wanda babu ainihin kokonto a ciki ga dukkan abin da ya tabbata daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma kasancewan wannan ba wani hadisi ne ya tabbatar ba, Isra'iliyat ne, sai Ibnu Kathir ya ce maka wallahu alam, amma Allah shi ya fi sani. Talut ya fita da runduna, sawa'un 80,000 ne ko fiye da haka ko ƙasa da haka, ya dai fita da runduna. To sanin adadinsu kuma ba zai amfanar da komai ba, ba zai daɗa wa ƙissa komai ba, ba zai rage mata komai ba. To sai ya ce musu, inna Allah, lallai ku sani Allah, mubtalikum, zai jarrabe ku, ai muhtabirukum bi nahari, zai jarrabe ku da kogi. Saboda tsakanin garin Banu Isra'il da inda Amalikawa suke akwai wani kogi.
Ibnu Kathir, Ibnu Abbas ya ce wa huwa nahrun bainal Urdunni wa Falastin, ma'ana kogi ne tsakanin Jordani da kuma Falastin. Sunan kogin ma Jordan. Kogi ne sananne wanda ainihin tsayinsa ya kai kamar kilomita 250. Tsayin wannan kogi, faɗinsa ya kai kamar kilomita 360. Babban kogi ne. To sai sun ƙetare, sa'annan za su cimma Amalikawa. Sai annabinsu Shamuel ya ce, to Allah zai jarrabe ku da wannan kogi. Wace irin jarrabawa Allah zai yi muku? Faman shariba minhu falaisa minni. Dukkan wanda ya sha daga ruwan wannan kogi to baya daga cikin rundunata, ba zan yi yaƙi da shi ba. In dai ka sha ruwan wannan kogi ka ƙoshi, to ka juya ka koma gida kawai, ba za ka fita yaƙi da ni ba. Ai fala yashabni al-yawma fi hadha al-wajh. Dukkan wanda ya sha daga cikin wannan kogi to kada ya bi ni a mafiskantata, ma'ana inda nake tafiya yaƙin nan kada ka bi ni. Kun ga jarrabawa kenan. Wa man lam yat'amhu, wanda bai ɗanɗani ruwan wannan kogi ba kuma, fa innahu minni, lallai yana daga gare ni. To dama kun ga runduna soja a ko da yaushe suna da bukatan formation, suna da bukatan ainihin tattali. Shine za ku ga ko a yanzu waɗanda suke zuwa aikin soja, ainihin formation, tattalin da suke ɗauka, ana ainihin hora su da yunwa da ƙishirwa da dukkan abubuwa na wahala. Saboda soja in ba zai iya jurewa wahala ba, to bai amsa sunan shi na soja ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala domin ya jarrabe su, a koya musu ainihin jurewa yunwa da kuma ƙishirwa, aka ce to za su iski wannan kogi suna cikin hali na kishi, suna cikin hali na kishi, amma sai aka ce to ga ruwan amma kada ku sha. Allah subhanahu wata'ala haka yake ainihin jarraba bayinsa ga baki ɗaya. Allah ko bai jarrabe ka ba, ya san in kai muminin ƙurai ne ko ku na jabu, amma sai ya jarrabe ka domin kai da kanka ka gane matsayinka. A cikin Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Allah ta'ala ya ce shin mutane za su yi tsammani su ce mun yi imani da harci haka kawai, ba za a jarrabe su ba, domin Allah ya tabbatar da masu gaskiya daga cikinsu da kuma maƙaryata. A wata aya Allah subhanahu wata'ala ya ce domin ya gane muminai na ƙurai kuma ya gane munafukai. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wasabirin. A cikin suratul Qital Allah ya ce zai jarrabi sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin ya gane masu haƙuri da masu jihadi daga cikinsu. Ashe kenan mumini rayuwansa gabaki ɗaya yana cikin jarrabawa ne. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka kyauta da imani, to ka tanadi ainihin jarrabawa kuma daga gare shi. Saboda inna Allah subhanahu wata'ala yabtali ibadahu ala qadri imanihim bihi. Allah madaukakin sarki yana jarraban bayinsa a bisa gurgudun imaninsu da shi. Haka Allah yake jarraban ka. In ka ga mutum Allah subhanahu wata'ala ya jarabce shi, to ka tabbatar yana da imani ne. Saboda Allah idan ba za ka iya ba, ba zai dora maka ba. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Shine zaka ga a hadishi ya zo da cewa ashaddun nasi bala'an al'anbiya thumma al'amthalu fal'amthal. Waɗanda Allah ya fi jarrabawa, waɗanda Allah ya fi fitinansu a doron ƙasa, su ne annabawa. Sa'annan al'amthalu wal'amthal, waɗanda suka bi tafarkinsu, kowa gurgudun biyayyansa ga annabi, haka Allah yake jarraba shi.
Sunnan Allah ya tabbatar da cewa dukkan mutanen da suka dage kan bin annabawansu sau da ƙafa suna wanzuwa cikin fitina. Dukkan wani wanda kaga yana bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa, baya ainihin kaucewa tafarkin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to tilas ne ya wanzu cikin fitina. Fitinan tana iya girma, tana iya ƙanƙanta, gurgudun biyayyansa ga tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ne annabi sarkin su Talutu a nan ya ce, inna Allaha mubtalikum bi nahar, Allah zai jarrabe ku da wannan kogi, wanda ya sha daga cikin wannan kogi to ba zai bi ni ba, ba na bukatan shi saboda bai da imani. Wanda kuma bai sha daga cikin wannan kogi ba, to fa innahu minni, lallai shi yana daga cikin rundunana, zan iya yin yaƙi da shi. To amma Allah subhanahu wata'ala goni ne, baya rufe ƙofa kwata-kwata. Dukkan hukunce-hukuncen Allah subhanahu wata'ala za ka ga akwai mafita. Sai Allah ya kawo musu mafita, ya ce illa manigtarafa ghurfatan biyadihi, sai wanda ya zo ya kamfaca da ainihin tafinsa, ya yi kurɗi guda ɗaya kawai, bai ƙara na biyu ba, to wannan kan zai iya bina. Kun ga mafita kenan. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah baya sanya wa mutane kunci cikin addininsu. Ina nanatawa a wannan matsayi a ko da yaushe, addini kanka kakewa, baka ainihin amfanan Allah da komi, baka ƙaransa da komi, baka ragansa kuma da komai. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Ma'ana Allah ya ce ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa ga Allah, amma Allah shi mawadaci ne abin a gode masa. To amma idan ya saukar da ainihin umarci-umarci da hane-hane ga baki ɗaya, baya toshe ƙofa kwata-kwata. Don me yasa? Don bil'adan ajizi ne. Allah da kansa yana cewa wa khuliqal insanu da'ifa. Allah ya halicci bil'adan raunananne ne. Dukkan wani hukunci akwai mafita a ciki. Mu ɗauki sallah misali, aka ce kai sallah a tsaye. Idan ba za ka iya sallah a tsaye ba, aka ce ka yi a zaune. Idan ba za ka iya yin sallan a zaune ba, aka ce ka yi a kwance. Kai idan a kwancen ma ba ka iya motsa gaɓoɓin jikinka, aka ce sallah fi nafsihi, kai sallah a cikin zuciyanka. Idan a zuciyan naka ba za ka iya sallan ba, ba ka da hankali, ka fita cikin hayyacinka, to an ɗauke maka sallan gabaki ɗaya. Kun ga kenan addini a ko da yaushe akwai mafita. Azumi aka ce in za ka iya ka yi, in kuma ba za ka iya ba ka sha, a lokacin da ka samu dama ka biya. In kuma ma ba za ka iya ba ne kwata-kwata a sauran rayuwanka, aka ce ka ci ka sha, ka yi mudu kawai. Wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin. Waɗanda ba za su iya yin azumin ba kwata-kwata domin rashin lafiya ko ainihin tsufa da makamantansu, to Allah ya ce ku yi ta ci abinku, ku yi ta sha, amma fa za ku ba da fansa, za ku ba da ainihin fidiya, shine za ku yi mudu. Kun ga addini kenan. Babu inda za ka zo ka tawar Allah ya toshe maka ƙofa ba za ka samu mafita ɗin nan ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna hadha din yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Annabi ya ce ku sani fa wannan addini sauƙi ne ga baki ɗayansa, babu wani wanda zai tsananta cikin addini face addinin nan ya rinjaye sa. A cikin Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah sauƙi yake so a tattare da ku, amma ba wahala ba, saboda ai ba wai wahal da ku Allah subhanahu wa ta'ala yake son yi ba. Kenan shine anan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu mafita, saboda bil'adan wani idan ya ga ruwan nan ba zai iya jurewa bai ɗanɗana ba, gashi kuma mumini ne, amma ba zai iya jurewa ba kwata-kwata bai ɗanɗana ba.
Amma in dai ya ɗanɗana, to zuciyansa ya kwanta. To sai Allah ya ce waɗanda ba za su iya jurewa ba kwata-kwata, to na ba su daman su ɗan ɗibi kurɓi ɗaya su sha, amma kada su ƙara na biyu. Domin ghurfatan a lungan Larabci ismul marrati ne, tadullu ala shay'il waqi'u marratan wahida, tana ishara ne ga abin da ya faru sau ɗaya kawai. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, a Ibnu Kathir ya ce illa man iqtarafa ghurfatan biyadihi, sai wanda ya kamfaca sau ɗaya da hannunsa. Kun ga da hannu ma aka ce, ba a ce ka zo da ƙwarya ka ɗiba ba, saboda duk abin da ka ɗiba da ƙwarya ka sha za ka ƙoshi. Amma dai kana cikin kishi ka kamfaci ruwa da tafin hannunka baya iya ƙosar da kai. Ai fala ba'sa alaihi, babu laifi a kansa shi. To fasharibu minhu illa qalilan minhu, sai suka sha daga wannan kogi ɗin, kowa ya zo da ainihin ƙwaryansa suka yi ta sha har suka ƙoshi. Illa qalilan minhum, face kaɗan daga cikinsu, su ne kawai ba su sha ba ko ku suka kamfaca sau ɗaya. To sai Allah kuma ya jarrabe su kuma jarrabawa cikin jarrabawa. Ibnu Abbas ya ce manigtarafa minhu biyadihi rawiya, saboda sun zo a wannan kogi suna cikin hali na kishi. Mun san a lokacin da hankalin mutum yake iya gushewa, akwai lokacin da ya shiga cikin hali na yunwa da kuma kishirwa, hankalin mutum yana iya gushewa. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce in ka shiga cikin hali na yunwa wacce ta kai ka ga wani matsayi, dukkan abin da yake gabanka ka ci, sawa'un mushe ne, sawa'un naman alade ne, in dai ka kai matsayi na yunwa, Allah subhanahu wata'ala ya ce ka ci. Kun ga kenan mafitan da addini yake samarwa mutane kenan. Sai Ibnu Abbas ya ce to sai Allah ya jarabce su, wanda ya kamfaca da hannunsa sau ɗaya ya sha, nan take kishin da ke tattare da shi sai ya gushe ga baki ɗaya. Wa man shariba minhu, wanda kuma ya kunkuɗa har ya ƙoshi, sai kishin sai daɗa ƙaruwa. Dama idan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe ka da wani abu ka ƙi bi, to za ka iske jarrabawa cikin jarrabawa. Shine ‘yan uwa a lura, maluma suna cewa at-ta'atu tajlibu ta'a wal ma'siyatu tajlibu al-ma'siya. Biyayya ga Allah subhanahu wata'ala tana janyo wata biyayyan kuma. A duk lokacin da ka bi umarnin Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya yi maka tukuici ka sake aikata wani aiki na ƙurai. A duk lokacin da ka saba wa Allah subhanahu wata'ala kuma, sai Allah ya kama ka ka sake aukawa cikin wani sabo. Saboda haka idan Allah ya jarrabe ka, to ka yi ƙoƙari, ka yi taka tsantsan ka ci wannan jarrabawa. Saboda idan baka ci wannan jarrabawa ba, ka faɗi a cikinsa kuma sai ya sake jarraba ka da wata jarrabawa. Ka shiga wancan ba za ka fita ba, ya sake jarraba ka da wata jarrabawa. Dama Allah subhanahu wa ta'ala yana ta'amuli da kai ne yadda kake. Shine Ibnu Abbas ya ce jarrabawan da Allah ya musu shine waɗanda suka kamfaca sau ɗaya, to shikenan kishi ya kauce daga gare su. Waɗanda suka kunkuɗa suka ƙoshi kuma sai Allah ya daɗa musu ainihin kishi kuma. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon cin jarrabawansa ga baki ɗaya. Fasharibu minhu illa qalilan minhum, sai suka sha daga wannan ruwa face kaɗan daga cikinsu. To Ƙur'ani bai ambaci adadin waɗanda ba su sha ba, amma ai mun gani a Isra'iliyat ɗazu As-Suddi ya ce rundunan su 80,000 ne. Daga cikin 80,000 ɗin nan gabaki ɗaya suka sha wannan ruwa suka ƙoshi, sai kaɗan daga cikinsu. To kaɗan ɗin adadinsu su nawa ne? Ibnu Kathir ya ruwaito labari daga Ibnu Jariri Tabari, wanda shi kuma ya danganta labarinsa ga Albara ibn Azib radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama albadriyun, waɗanda suka halarci yaƙin Badar.
Daga cikinsu akwai Albara'un Mu'azi, yake cewa kunna natahaddathu anna ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhina kanu yawma Badrin 300 wa bid'ata ashar ala iddati ashabi Talut alladhina jazu ma'ahu an-nahra wa ma jazahu ma'ahu illa mu'minun. Yace waɗanda suka fita yaƙin Badar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai 310. An yi saɓani, wasu suka ce 313 suka yi yaƙin Badar kuma suka yi rinjayi, wasu kuma suka ce a'a, 314. Ala kulli halin 310, ba su kai 320 ba. To adadin rundunan da suka fita yaƙi da sarki Talutu kenan, ala iddati ashabi Talut alladhina jazu ma'ahum nahar, ma'ana lissafin su ya zo daidai da lissafin waɗanda suka ƙetare ainihin kogi da Talut. Wa ma jazahu ma'ahu illa mu'minu, babu wanda ya ƙetare wannan kogi tare da shi sai mutum wanda yake mumini. To wannan ya gwada mana cewa dukkan wanda ya kunkuɗi wannan ruwa baya samun ƙarfin ƙetare wannan kogi. Idan ka kunkuɗi wannan ruwa to shi kenan bukatanka shine ka juya da baya. To waɗanda suka saura cikin runduna 80,000, mutane 310 kawai. Kun ga kenan gabaki ɗayansu sun kunkuɗa. Jarrabawan Allah subhanahu wa ta'ala babu mai iya ƙetarewa sai wanda Allah ya zaɓa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa a cikin addu'o'insa yana cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Wannan annabi ke wannan addu'a, yana cewa ya Allah, kai ne mai sassarrafa zukata, ina roƙonka da ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Annabi yana wannan addu'a, ina gani da kai. Jarrabawan Allah subhanahu wa ta'ala, ‘yan uwa, ba mai iya ƙetarewa sai mai yawan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ɗaya daga cikin sahabinsa Huzaifa ibn al-Yamani, ya ce a ko da yaushe kai sallah ka riƙa karanta addu'a Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Bayan kowace sallah ka riƙa cewa ya Allah, ka taimaka mini wajen ambatonka, ka taimaka mini wajen gode maka, ka taimaka mini wajen kyautata bautarka da kyautata biyayya gare ka. Wannan yana gwada mana idan Allah bai taimake ka ba, ba ka iya cin jarrabawansa. To Allah ka taimaka mana wajen ainihin cin jarrabawanka. Qala Allah ta'ala falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu. Falamma jawazahu, yayin da Talutu da rundunansa suka ƙetare wannan kogi, shi da waɗanda sun kai imani da shi, ma'ana shi da mutanensa 310 ɗin nan, qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Sai suka ce kai, da suka hango rundunan Jaluta, suka hango yawan mutanen da Jaluta yake da shi a ƙarƙashin rundunansa, kuma kowane mutum daga ciki irin tafka-tafkan mutanen nan ne, sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Mu dai a yau ba za mu iya yaƙi da Jaluta da rundunansa ba. Kun ga wannan Talut da harfu ta, wannan shi musulmi ne daga cikin Banu Isra'il, shi ne kumandan wannan runduna. Jalut da harful jim, wannan shi kuma kafuri ne, shi kuma kumandan rundunan kafurai ne. Sai muminai su 310 ɗin nan suka ce kai, ba za mu iya ainihin yaƙi da Jaluta da rundunansa a yau ba. Ibnu Kathir ya ce istaqallu anfusahum, ma'ana sun rena kawunansu, sun ga ba su da yawa, alliqa'i aduwihim, wajen yaƙi da maƙiyansu, likathratihim, domin maƙiyansu na da yawa. Maluma suka ce duk inda suka jefa ido maƙiyan kawai suke kallo domin tsananin yawansu, su kuma ba su fi su 310 ba. To fashajja'ahum ulama'uhumul alimuna, sai maluma daga cikinsu Suka ƙarfafa musu gwiwa, bi anna wa'dallahi haqqun, da cewa wa'adin Allah gaskiya ne. Fa innan nasra, lallai nasara, samun rinjayi, min indillahi, daga wajen Allah ne. Laisa an kathrati adadin wala udadin, ba a samun rinjayi domin kuna da yawa, ba kwa samun rinjayi domin kuna da makamai na yaƙi, a'a, kuna samun rinjayi ne idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku rinjayi. Kenan ba da yawa na soja ake cin yaƙi ba, ba kuma da yawa na kayan yaƙi ake samun nasara a yaƙi ba, a'a, nasara a yaƙi yana zuwa ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Nasara a yaƙi ana samu ne da imani. Sai suka ce musu, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Da yawa za ka ga ƙungiya kaɗan, mutane 'yan kaɗan a cikin wannan ƙungiya, amma ghalabat, za su rinjayi fi'atan kathiratan, runduna wacce take da sojoji masu ɗumbun yawa, amma bi iznillahi, da izinin Allah. Shine maluma suke cewa nasara a kome ya ginu ne kan imani. Rinjayi a ko wani irin abu ne akan imani, da imani ake samun nasara da kuma rinjayi. Shine Allah ta'ala yake cewa, ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum. Mana ya ku muminai, in dai kuka taimaki Allah zai taimake ku. Mana in dai kuna da imani, kuna bin Allah subhanahu wa ta'ala sau da ƙafa, to shi kuma zai kasance tare da ku. Wallahu ma'as sabirin, lallai ka sani Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da masu haƙuri, yana tare da ainihin masu haƙuri. Wannan yana gwada mana yaƙi ana cinsa ne da ainihin imani da kuma haƙuri. Idan babu imani, babu haƙuri, komin yawanku ba za ku ci yaƙi ba. Amma idan akwai imani, akwai haƙuri, to komin ƙanƙantanku za ku ci nasara, za ku ci yaƙi. To kun ga a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu abubuwa guda biyu. Na farko, al'imanu was sabru, ma'ana imani da kuma ainihin haƙuri. Da imani sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yaƙi duniya ga baki ɗaya. Da imani ne, ba da yawa ba. Sahabi guda ɗaya kacokan za a aike shi wajen sarkin da ya fi ainihin sarauta a duniya ga baki ɗaya, shi kaɗai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki sahabbai wajen sarakuna irin su Kaisar. A wannan lokaci su ne sarakan duniya. Irin su Hirakl, a wannan lokaci su ne sarakan duniya. Amma mutum ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika gare su su duka domin su je su kira shi zuwa ga ainihin musulunci. Kuma ya je da imani ya tafi. Shine imani a duk lokacin da ya kasance a tare da mutum, to shine mai samun rinjaye. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ajaban li amril mu'min, abin mamaki ne ga al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khairin, lallai lamarin mumini ga baki ɗaya alkhairi ne. Sai Annabi ya kawo sharha, ya ce in asabatu sarra'u shakar, idan yana cikin farin ciki sai ya gode wa Allah, ya tabbatar da cewa ni'iman da nake ciki daga wajen Allah ne, babu ƙarfina, babu dabarata. Wa in asabathu darra sabar, idan ya shiga cikin kunci, ya shiga cikin wahala, sai ya yi haƙuri, ya tabbatar da cewa daga wajen Allah ne, ba daga wajen wane ko wani abu ba, a'a, daga wajen Allah ne. Allah shi kaɗai shi ne ya kai ya shafe ka da ainihin alkhairi, shi ne kaɗai kuma ya kai ya shafe ka da wani abu wanda yake ba na alkhairi ba, na cuta. Sai Allah ya ce wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. To haƙuri, ‘yan uwa, wani siffa ne wanda yake da wuyan gaske. Faɗinsa a harce abu ne mai sauƙi. Haƙuri, haƙuri idan aka faɗa abu ne mai sauƙi.
Amma babu abin da ya fi shi wuya ga baki ɗaya, saboda hukuncin addini ga baki ɗaya an gina shi ne kan haƙuri. Ba ka iya bin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ba ka yi haƙuri ba. Sallan nan da muka gabatar ta asuba, in ba ka yi haƙuri ba, ba ka iya gabatar da ita. Zaman nan da muke yi na jin tafsiri, in ba ka yi haƙuri ba, ba ka iya zama. Dukkan wani abu na biyayya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, in ba da haƙuri ba, ba za ka iya yi ba. To haka nan abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana, ya haramta, in ba da haƙuri ba, ba ka iya nisantansu. In ba da haƙuri ba, ba ka iya nisantan abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta. Shine Allah a cikin Suratu Zumar yake cewa: "Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab." Lallai Allah yana ciccika ladansa ga mahaƙurta ba tare da ya bincike su ba. In dai kana da haƙuri, to Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai bincike ka ba. To menene haƙuri? Maluma suka ce haƙuri abubuwa guda uku ne kacal. In kana da su, to kana da haƙuri, in baka da su kuma baka da haƙuri. Na farko, asabru ala ta'atillah, juriya wajen biyayya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasabru an ma'siyatillah, juriya wajen nisantan abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta, juriya wajen nisantan sabo. Wasabru ala aqdarillahi mu'lima, da kuma haƙuri akan ƙaddara masu zafi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe ka da asara mai yawa, ya jarrabe ka da cuta mai tsanani, ya jarrabe ka da masifu kala-kala, sai ka yi haƙuri. Menene haƙurin ɗin? Shine ka tabbatar da cewa daga wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala yake, babu dabaran wani a ciki, babu kuma hannun wani a ciki, babu kuma komai, Allah Subhanahu wa Ta'ala shine ya saukar maka. To Allah ya ce idan kana da waɗannan siffofi, to yana tare da kai. To ya tarayyan Allah yake da halittunsa? Alma'iyyatul ilahiyya. Idan Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙurin nan, ma'anan shi, in ji maluma, shine Allah zai taimake su, Allah zai girmama su, Allah zai kare su, Allah zai musu rahama, sa'annan zai musu tukuici da aljanna. Wannan shine ma'anan inna Allaha ma'as sabirin. Saboda haka 'yan uwa, mu ribaci wannan aya da wannan kisa da haƙuri ya zo a ciki, mu yi haƙuri da junayenmu, mu yafe wa junayenmu. Hakan ba zai samu ba sai idan mun yi haƙuri. Idan ba ka jure ka tunkusa zuciyanka ta bi inda kake so ba, ba ka da haƙuri. Saboda zuciya, mafiya yawa daga cikin mutane, Allah Subhanahu wata'ala yana sanya zuciyoyinsu su fi su ƙarfi. To idan kai mai haƙuri ne, zuciyanka tana hannunka, kana tunkusa ta yadda ta ga dama. Saboda innan nafsa la'ammaratun bisu, zuciyan mutum kowane ne umurtansa take da abu mara kyau. A lokacin da zuciyanka ta umarce ka da abu mara kyau, sai ka jure, ka daure, kai kuma ka hana mata, to sai ka zamanto mahaƙurci. Hausa ma suna cewa mahaƙurci mawadaci. To Allah ka ba mu juriya wajen haƙuri. Abinda muka faɗi na daidai, Allah ka yi mana sakayya. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خيري الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.